Ka ba haka take ba Ahmad, domin a bayanin da Sultan Bello ya yi ya nuna mafiya yawan malaman zuwa suka yi don karantar da mutanen yankin. Daga cikin manyan malamai a Bagirmi akwai Sheikh Malam Suleiman. Asalin wannan malami ya taho ne daga garin Sokoto kuma yana daga cikin fitattun malaman wannan ƙabila ta Hausa Fulani. Malami na biyu daga cikin manyan malaman garin Bagirmi akwai Malam Najib, da ake cewa Muhammad Alwali. Malami ne daga Bagirmi ɗan Sheikh Suleiman, ya shahara da zurfin ilimi da tsoron Allah. Ya rubuta littattafai da dama, daga cikin littattafan da ya rubuta akwai littafin tauhidi mai suna Al-Manhal fi Ilmi Tauhid. Haka kuma ya yi nazami, wato waƙar ilimi, a kan littafin fiƙihu mai suna An-Niƙaya na Imamu Suyuti domin sauƙaƙa koyarwa. Malam Najib ya taka muhimmiyar rawa wajen yaɗa ilimin Musulunci da mayar da mutane zuwa ga aiki da Alƙur'ani da Sunna.
Malam, waɗannan su ne malaman da suka fara karantarwa a garin Bagirmi?
A'a Idris, Malam Suleiman da ɗansa Malam Najib ba su ne malaman farko a garin Bagirmi ba. Akwai wani shahararren malami wanda ya zauna a garin kafin su zauna. Sunan wannan malami Sheikh Malam Walando. Wannan malami a tarihinsa akwai abin al'ajabi. Sannan akwai makaranta Alƙur'ani masu tarin yawa da suka zauna a Bagirmi amma sun ƙaurace wa aiki da Alƙur'ani, sun karkata zuwa ga ilimin tsubbace-tsubbace da ilimin taurari don tsabar son duniya da nemanta.
Malam, wanne abin al'ajabi Malam Walando yake da shi?
Ahmad, ba ka da dama wajen son tarihi. Malam Walando akwai abubuwa masu sosa rai da suka faru da shi. Na ɗaya, Malam Walando yana da wani aboki wanda shi ma malami ne mai suna Wali Ɗan Jarma. Tare suke yawon wa'azi daga gari zuwa gari, suna shiryar da mutane tare da wa'azantar da su. Abu har ya girmama ta kai ga ma'aikatan sarkin Gobir suka karɓi shiriya ta hannunsu. Ai kuwa masu zuga suka kai gulmarsu wajen sarkin Gobir, sai ya aika aka kira su.
Kai, wacce irin ɗabi'a ce kuka shigo min da ita cikin ƙasa? Kuna kiran mutane zuwa ga abin da zai raba kawunan talakawana. Na gaji da jin koke-koke masu faɗa a kanku.
Ranka shi daɗe, abin da muke yi ba abin da zai tarwatsa masarautarka ba ne, kawai muna kiran mutane ne zuwa ga shiriya.
Kai dogari, ku yanka wannan mai maganar a gaban kowa domin ya zama izina. Kai kuma Walando ka bar min ƙasata tun kafin raina ya ɓaci, kada na ƙara jin ɗuriyarka a wannan yanki. Faɗi maganarka ta ƙarshe.
Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga nan ne Malam Walando ya gudo daga wancan gari ya dawo garin Bagirmi ya ci gaba da karantarwa. Sai kuma abin al'ajabi na biyu da ya faru da Malam Walando.
Wayyo Allah! Abokan tafiyata sun ɓace, gashi guzurina ya ƙare, ruwana yana tare da su. Allah ka taimake ni, ƙarfina ya ƙare. Ya Allah, babu majingina sai kai. Ruwan jikina ya ƙare, ɗan cikina yana cikin wani yanayi.
Ga shi lokacin sallah ya yi, mu tashi haka sai gobe mu ƙarasa labarin wannan baiwar Allah.
Jama'a, abun al'ajabi baya ƙarewa a tarihin magabata. Shin Malam Walando zai tsira da wannan gudu da yake yi?
Kuma wane babban sirri ne yake tattare da wannan baiwar Allah da ta ɓace a hamada? Ku biyo mu a sashi na huɗu don jin yadda wannan sarƙaƙiya take. Kuma ku ga yadda ikon Allah ya bayyana a rayuwar waɗannan bayan Allah. Ni ne naku wakilin Hikima Integrated Solution. Kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.